Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana naku har kullum Ahmad Cancan gida garin Kaduna. Wannan shine dai Salim Goje. Wannan ita kuma tace Hadiza Gabon. Midiya ta ɗauki ɗumi, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. To ya kamata a ma kowane ɓangaren adalci. Shi taɓa mutuncin ɗan adam wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Suleiman Goje yaro ne matashi mai neman na kanshi, wanda ya bar gida ya zo garin Abuja, ya rayu a garin Abuja don ya rufa ma kanshi asiri, kuma Allah ya rufa mai asirin. Galibi yaro in ya samu kuɗi dole ka same shi da wannan rawan kan. Masu magana na cewa yaro da kuɗi ma yakan zama mahaukaci. To shi gwanda Salim ya ga nashi kaddara. Ba Salim ba, duk yaron da ya samu kuɗi da ƙarancin shekaru irin na Salim, wallahi zai iya abin da ya mafi na Salim Goje. To gwanda shi ya ga nashi kaddara. Salim Goje yaro ne da yake ganin girman mutane, yaro ne da bai wulaƙanta mutane. Ban taba hudda da Salim ba, amma abokanina sun yi hudda da Salim saboda harkar mu ɗaya, yana harkar ƙasa, ina harkar ƙasa. Akwai wanda sun yi harka da shi, kowa yana faɗin alkhairi a kan shi, kowa yana faɗin Salim ya kyautata mishi. Sai mu koma ɓangaren Hadiza. Hadiza maƙociya ta ce, tsakanin gidana da gidan Hadiza bai kai gida 20 ba. Ban taɓa wani hudda da Hadiza ba, amma ina da aminai irin su Dr. Zuru, irin su Suleiman Sarki, wanda aminan Hadiza ne. Hadiza wata mace ce wanda ba za ka same ta da shigan banza ba. Hadiza wata mace ce wanda tana tsoron abin da zai taɓa mutuncinta. To wallahi ko da mutum iskanci yake, yana yi a ɓoye, ba yana bayyana shi bane, akwai yiwuwan Allah zai iya shirya shi a gaba. Yanda kuma mutum yake ya ɓoye, Allah ya rufa mai asirin, ko gaban Allah ya je, Allah zai iya sake rufa mai asirin, tunda ai ba kake da rahama ba. Kuma shaida ko ƙazafi na zina, ko zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba taɓa kamawa ba. Saboda kiyaye mutuncin ɗan adam aka ce sai an samu shaidu mutum uku. In biyu suka gani, ɗaya bai gani ba, aka ce biyun sai a musu bulala. Me ake nuna muku? Ana kiyaye mutuncin ɗan adam. Allah da kanshi ke cewa laqad karamna bani adama, mun karama ɗan adam. Ɗan adam mutum ne mai kima, mai daraja, wanda ko mala'ika bai kai ɗan adam daraja ba. Amma mutane ku zo ku ta cece ku ce saboda rashin adalci, saboda rashin adalci fi sabilillahi ba a shiga tsakanin mata da miji. Abinda matan Salim ta yi bata kyauta ba, ɓacin rai kuma yasa ta yi haka. Lokacin da za su zo shira ba ku sani ba. To ba a shiga tsakanin mata da miji. Idan wannan abu ya zo, a matsayinka na mai hankali mai kaza, in za ka yi magana, ka yi magana na adalci. In ba za ka faɗi alkhairin ba, ka shiru da bakinka. Assalamu alaikum.
Wane ne ya faɗa miki bankaɗa da tonon asiri yana sa mutum ya gyara abin da yake yi? Tonon asiri da kunyata mutum yana ƙara sa mutum ya kangare. To abu ne wanda kake a ɓoye, ba ka so a sani. Yanzu an bankaɗa ka, kowa ma ya riga ya sani. To menene ya saura kuma? Ke ko binciken wayar miji da mata suke yi, ki je ki tambayi masu yi su faɗa miki. Idan har za ki duba wayar mijinki, ki masa ihu, ki yi hauka, ki tayar masa da hankali, wallahi gobe ma sai ya sa ki. Ki tambayi duk wanda za ki tambaya masu binciken wayar miji su faɗa miki. Amma kawaici da takara da nuna halin ko in kula yana kawo alkunya sosai tsakanin ma'aurata. Ki je ki tambayi duk wanda za ki tambaya ki ji. Shi yasa addinin Musulunci duk hukuncin da mutum zai yanke cikin fushi, alkawarin Allah ne sai ka yi nadama. Yana da kyau idan mutum ran shi ya ɓaci ya zauna ya nazari sosai kafin ya yanke hukunci. Amma in dai ka yanke hukunci cikin fushi, wallahi sai ka yi nadama, sai ka fi kowa nadama ma. Ila har ka mutu ba za ka daina nadama ba. Kuma ɗabi'a ta tonon asiri ba haka annabin ya koyar da mu ba. Ina da tabbacin kin san kissar da wata baiwa Allah ce ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta faɗa masa cewa, ko in ce ta shaida masa ta yi zina. Me ya faru a wannan lokacin? Idan kin san kissar ko kuma baki sani baki tambaya. Akwai baiwa Allah da ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa ta aikata zina. Ya kau da kai, ta sake faɗa mishi, ya sake kau da kai, ta sake faɗa mishi, ya sake kau da kai. Ki je ki tambaya ki ji me ya faru a wannan lokacin. Sannan mocking wanda ya kuskure a addinin Musulunci haramun ne. A wata kissar ma cewa akai ba za ka mutu ba sai ka aikata irin wannan laifin. Babu ruwanka da laifin da wani yake aikata, balle har ka zo kana casting ɗin shi ko kana mocking ɗin shi ko ka ringa tona mishi asiri. Ko.
Ka faɗa masa magana da za ta yi masa babu daɗi. Ke addinin Musulunci fa mai sauƙi ne, wallahi mai sauƙi ne. Shi yasa Allah shi kaɗai ya san yadda ya halicci zuciyoyinmu mu 'yan adam. Kullum cikin karɓar tuban mu yake, a shirye yake karɓi tubanka in dai har ka shirye ka daina, ka je Allah zai yafe maka. Shirka ce kawai Allah baya yafe ta, ko kuma laifi tsakanin wani da wani. Amma kai wane da zaka zo kai ta criticizing mutane, ka ce wannan, ka ce wannan? A garin haka sai ki zo ki fi shi zunubi. Allah ya kyauta, Allah ya shirye da mu, ya sa mu gane.
Ba fa wai an ce maza ba sa laifi ba ne. Wanda suke ta man bad comments, ku yi haƙuri. Amma menene babban dalilin da yasa yawanci ake ɓoye laifin maza? Shine saboda kar a ƙarfafawa mata son kashe aure. Zawarci wata gada ce ta musiba, in ji wata baiwar Allah. Bala'in da mata suke shiga yayin zawarci har ya fi na maza yawa. Annabi ya yi rantsuwa da zamani, ƙarshen duniya idan ya zo zinace-zinace za su yawaita. To ni wace ce da zan ja da wannan? In na ce ki kashe aurenki saboda wannan abun, yaya za ta kasance? Su waye suke assasa zinace-zinacen a wannan zamanin idan ba mata ba? Wallahi da yawan mata, in za ki ƙirga mata kaso 100, wallahi 75 zawarawa ne. To idan an ƙarfafa an ce a kashe aure, kullum aure ne zai ta mutuwa. Zamani ne Allah ya riga ya kawo mu, sai dai mu yi addu'a mu ce Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin zamani. Kar mu manta mu iyaye ne, ba za mu taɓa danganta rayuwarmu da ta maza ba. Namiji idan bai sa kanshi ba, ba zai taɓa bin hanyar da ya san ba za ta bulle masa ba. Amma mace, halin da take tsintar kanta a ciki, musamman irin yanayi na babu da sauransu ko ƙalubale na rayuwa, yana sanya ta bin hanyar da ita kanta ta san ba mai bullewa ba ce, amma ba a san ranta ba kuma a ba yanda za ta yin take bi. Muna da 'ya'ya, dole mu kiyaye abubuwa da yawa saboda su. Dan da wuya kiga an fasa auren mace ko namiji saboda abin da ubansa ya aikata, amma tarihin mahaifiyarsa zai iya rusa masa komai, saboda uwa ita ce mafi tasiri akan ɗa ko 'ya, kuma ita ce mai tarbiyya. Shi fa namiji ba wanda yake zaunar da shi ya koya mishi yadda zai zauna da mace, ko zai koya bai wuce fafutukar sana'a da dogaro da kai ba. Idan kin ce za ki rabu da miji saboda ba kullum yake kwanciya da ke ba, shin a zawarcin wane ne zai kashe miki wannan kishin kenan? Auren nan da muke ganin sa ba komai ba, wallahi ba ƙaramin sutura ba ne a gare mu, saboda ko ba komai yana keɓance mace daga barin alfasha. Muddin kika yarda kika yayi wannan suturar, to wallahi ba wanda ba zai ƙetara ki ba. Allah ne ya kawo mu wani kalar zamanin da wallahi sai mun yi haƙuri, mun danne damuwar mu ko don mu kore damuwar 'ya'yanmu, mu tsaya mu tarbiyyantar da su, mu koyar da su rayuwa, mu koyar musu da haƙuri. Idan uwa ba ta yi haƙuri da rayuwa ba, ta yaya za ta ɗorar da yaranta ta koyar da su game da haƙuri? In kun lura, iyaye mata akasari su ne suke ƙarfafa 'ya'yansu game da rayuwa. Za ki ga uwa ita ce take zama ta wa ɗanta nasiha, ta nunar mishi, ta nusar da shi, ta kwantar masa da hankali. Yadda zamanin nan ya canza, tarbiyyar ɗa wallahi sai mahaifiyarsa. Ɗanka ma yana gabanka kana sa mashi ido, yaya ta ƙare a wannan zamani da ya canza? Ballantana kuma baya tare da ke, ba kya tare da shi. Ke hankalinki bai kwanta ba, hankalin ɗanki bai kwanta ba. Duk inda kike wallahi hankalinki yana nan akan ɗanki, shi ma kuma hankalinsa da tunaninsa yana kanki. To ina natsuwa a wannan al'amari? Kuma Allah yana son mu da rahama mu mata, wallahi tallahi, saboda muddin aka zalunce ki sai Allah ya saka miki ke ko bayan ranki. Albarka ta ringa bin zuri'a ki kenan, generation zuwa generation. To me ya fi ranki? Ki kwantar da hankalinki, idan Allah ya so ya saka miki kina gidan auren, Allah zai saka miki. Ba ku ganin jarabawa da take samun maza ne? Kana zaune Allah ya raba ka da iyalinka, kuma ya koyar da kai hankali, ya koyar da kai darasi. Ke kuma ki je Allah ya baki wani mijin ya faranta miki, kyautata miki, ya riƙe miki zuri'a, ya rufa miki asiri. Haba mata, mu yi haƙuri.